Sunana Muhammad Sallah, sunan ma'aifina kuma Sheikh Muhammad Jamil, wannan shine. Sannan an haife ni ne a garin Agaye. Alhamdulillah, an haife ni a 1974, aka haife ni a cikin wannan gari mai albarka. Kuma alhamdulillah mun samu kulawa daga gyaffai da yawa, wanda alhamdulillahi makarantar karatun Alkur'ani mai girma a cikin gidanmu take, ba wani gu take ba. Shi ma ma'aifin nawa babban malami ne ƙwarai da gaske, wanda sana'ansa karatu kuma karantarwa. Ya ɗauke ni ya sa ni a cikin makaranta yayin da ban wuce shekara 9 ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya arzukta ni da khatama ta Alkur'ani mai girma. Alhamdulillah, bayan na samu khatama ta Alkur'ani, a ma'aifinmu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun samu a makarantar boko. Yayin da na yi karatun boko na a makarantar da ake kiransa Abubakar Wan, yana nan kusa a cikin garin Agaye, kuma kusa da gidanmu makarantar take. Alhamdulillah, na yi karatun firamare na a nan gun. A ɓangaren boko dai ban wuce nan ɓangaren firamare ɗin ba, ya abin da na karanta ɓangaren boko kenan, alhamdulillah. Sai ma'aifina ya ci gaba da kuma karantar da ni abubuwan da ake buƙata tun daga ƙawa'idi, akdari, ishmawi, ɓangaren lugha, ɓangaren abubuwa da ya shafi nahu da sauran duk abin da ake buƙata daidai gwargwado a zaurensa. Ya zamanto mun ci gaba da karatu tare da shi tsawon lokaci, har lokacin da shi ma ya ga cewa ya kamata ya ware mana wani ɓangare saboda mu zamanto mu taya su kulawa da wani ɓangare ɗin. To ya zamanto a rayuwa na ban fi ɗan shekara 15 da aihuwa ba kwata-kwata gaba ɗaya, mahaifina ya ɗauki makarantar Alƙur'ani, ya ɗauki wani ɓangare da ya shafi karatun ƙawa'idi, akdari da sauransu, ya danƙa su a hannuna gaba ɗaya. To tun daga wannan lokacin sai zamanto rayuwa na ya samu ginuwa da kuma ƙarfafuwa ɓangaren abin da ya shafi karantarwa, tunda na taso cikin wannan karantarwan ne. Kuma alhamdulillahi, wannan shine abin da ake kansa tun daga wancan lokacin karantarwa, kuma har yanzu nan yana daga cikin abin da nake alfahari da shi a rayuwana. Tsawon lokaci an fara kuma ba bashi ba, kuma babu niyan barinsa, ana rayuwa akan wannan ba tare da kuma ƙosawa ko nuna wani abu na gajiyawa ba. Alhamdulillah, duk da karatun dama ba mai yawa ba ne, ɗan kaɗan aka yi shi kawai. To amma alhamdulillahi, ɓangaren da Allah ya sa nake da hazzi da nasibi mai ƙarfi a cikinsa, ɓangaren abin da ya shafi sufantaka. Abin da ya shafi sufantaka, alhamdulillahi, Allah ya taimake ni daidai gwargwado, na fahimci wasu abubuwa da yawa daga cikinsa. Sai kuma abin da ba za a rasa ba na ɓangaren lugha. Abin da ya shafi ɓangaren lugha, alhamdulillahi, ina da irin nawa hazzin da irin nawa nasibin a cikin ɓangaren abin da ya shafi lugha. Sai kuma abin da ba za a rasa ba a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Wayannan ɓangarorin, alhamdulillahi, daidai gwargwado an ɗan samu wani abu haka ɗan ƙanƙani a cikinsu, alhamdulillahi ala zalika. Alhamdulillahi, akwai malaman da mun fara karatu a wajensu, amma karatutukan duka ba su yi nisa ba. Wani malamin na ji na yi karatu a gabansa sau ɗaya tal, daga nan ban ƙara komawa ba. Irin wannan ya faru da yawa. To shi yasa kawai ina da alaƙa da su na zama a gabansu, wani sau ɗaya, wani kuma sau biyu. Amma malamin da na zauna a gabansa na yi karatu fiye da sau uku, sau huɗu, ina jin ban san shi ba. Sai dai wannan dai walidin nawa, ma'aifina mai albarka, wanda shi ma ya ƙarar da rayuwarsa a cikin ba da dukkan abin da ake buƙata na ɓangaren ilimi. Kuma sai ya zama mun taso ƙarƙashin kulawansa ta inda ba mu samu sukuni ma har mu rabu da shi har mu je mu yi karatun a wani gu ba ma kwata-kwata ba gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya faru a cikin rayuwarmu mai albarka. Alhamdulillah, daga cikin waɗannan abokan karatu akwai wasu da dama suna nan rayuwa a cikin garin Agaye. Wasu sun zama manyan malamai da zaururrukansu yanzu haka suna ba da ilimi. Wasu kuma alhamdulillah sun zama limamai na Juma'a wanda su ne jagorori a inda suke, suna nan a garin Agaye. Wasu kuma suna nan a cikin wannan gari mai albarka, garin Kaduna, suna nan alhamdulillah da yawa.
Alhamdulillah, ni a rayuwana abin da Allah ya jarabce ni na fi so in gana karatun Alƙur'ani, ana zikirin Allah, kuma ana yi wa manzon Allah salati. Ni a duniya a rayuwana babu abin da na tsana irin na ga mutum a rayuwarsa gaba ɗaya bai damu da manzon Allah ba. In abin da ya shafi gefe ne na farin ciki, alal haƙiƙa ni babu abin da ya taɓa gudana a rayuwa na ɓangaren farin ciki kamar ranar da na ga an taru za a yi mini walima na saukan Alƙur'ani mai girma. Ɓangaren kuma abin da ya shafi damuwa, yana daga cikin abin da ya zo min na damuwa wanda ba zan manta da shi ba, rasuwar mahaifiyata. Saboda ban yi wayo da yawa sosai ba, Allah ya karɓi rayuwarta. To ni da yake kasan ni Banufe ne, kuma garin Agaie aka haife ni, ina da sha'awar tuwo sosai sosai sosai. Ina ga cikin abin da nake so a rayuwana, sai kuma abin da za a ce ana haɗa shi da mai da yaji. Shi wannan abincin yana burge ni, a ce ɗan wake, a ce alale, ko wani abu makamancin irin wannan. Alhamdulillah, ina sha'awar su ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, a yanzu haka ina tare da iyalai guda huɗu a yanzu haka.